Karsashi, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ba waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Karsashi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda nan aka kaɗa ƙeyar su Alhaji Musa aka tura su cikin motar prison aka tafi da su. Umma Hajara, Suhailat, Halimatu, Walida, Walid kuka suke kamar ransu zai fita. A littafin da ya gabata idan masu saurare ba su manta ba a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Nan Umma ta ja hannun 'ya'yanta suka fita kotun cike da jin kunyar abin da mijin nata uban 'ya'yanta ya aikata. Musamman Suhailat da Halimatu da har da ma samarukansu a cikin kotun asirin baban nasu ya tono. Anwar, Sagir, Bashir su suka iso inda Isman yake suna bin sa da kallon mamaki matuƙa. Don su duk zaman su da shi ba su taɓa sanar da wasu wannan labarin nata ba. Yakan sa su aiki mabambanta da ya shafi wasu lamura daban, sai dai su aikata masa amma ba sa fahimtar komai. Tabbas ka ci suna Loki, ba ko tantama, cewar Anwar yana jinjina masa. Bashir da Sagir suka ce babu ko shakka kuwa shi ɗin Loki ne, suka yi dariya suka tafa. Da ƙarfi sai da ta damƙe hannuwan Anti Rashida jin cikinta da tun farin shari'ar yake motsa mata, ya kuma wani irin murɗa ta baya da marata duk suka bi suka amsa bayan ta ya dinga wani sassarawa. Anti Rashida ta kalle ta da sauri tana faɗin, yaya dai Sidra? Kai ta girgiza tare da faɗin, mu tafi anti, mu tafi. Mama da wasu 'yan mata guda biyu ne, 'yan maza guda biyu maza, da Anti Rashida da kuma Sidra suka ɗauki hanyar Zaria a motar ƙanin maman Yusufa. Ko da suka isa Sidra na sauka a mota, faya ya fashe. Da sauri Anti Rashida ganin tana ƙoƙarin shiga gida ta ce, tsaya tsaya Sidra, yau dai in Allah ya yarda zaki rabu da cikin nan. Ya Yusufa kai mu asibitin haihuwa ya zo insha Allah. Ina kuma zaki je? Anti Fatima ta tare za mu tafi ai. Ta yi magana tana duban mama da ke ƙoƙarin fita daga mota. Da taimakon Anti Rashida Sidra ta koma mota don yanzu abun da gasken gaske yake yayi yarfe hannu da taunar labbanta take babu ƙaƙƙautawa, tana kakkama ciki tana jujjuyawa tana cizon baki tana yarfe hannu tana abubuwa dai da kuke yi in kun tashi yin haihuwa ko mata ba maza ba. Suna isa asibiti aka wuce da ita ɗakin haihuwa. Yau Sidra ta ɗanɗana irin yadda kowace uwa take ji kafin ta haifo ɗa duniya. Wato wannan azaba da zafi da raɗaɗi da ake ji ɗin nan wanda ake cewa ki addu'a, ki salati, yi zikiri, wayyo wayyo, yi zikiri, kar ki ce wayyo, yi dage dage dage, yi nishi, haka ake faɗa ko? To ai ni ma na taɓa karɓan haihuwa. A'a ba fa ni na karɓa ba, ina sai aka karɓa. Mama da Anti Rashida suna tsaye akan ƙafafuwansu sai addu'a suke mata da fatan sauka lafiya a lokacin sai yi mata addu'a suke yi. Motar Isman suka hango yana shigowa cikin asibiti. Sun yi mamakin ta yadda aka yi san suna asibiti don su dai ba su sanar masa ba. Kafin ya fito a motar wata nurse ta kirawo Anti Rashida da sauri ta tafi. Da sauri ya buɗe ya fito ya ƙaraso inda mama take. Sannu da zuwa. Mama ta ce masa kai. Ya ɗan sun koyar da kai tare da faɗin ya mai jikin. Anti Rashida ta dawo daga kiran da aka yi mata ta ce to da sauƙi kenan, haihuwa saura kaɗan insha Allah. Diyar albarka, naƙudan ya zo kai tsaye yake yi babu ko ƙaƙƙautawa, sai dai mu yi mata addu'a da fatan sauka lafiya. Zan iya shiga? Ya faɗa yana kallon hanyar labor room ɗin. Anti Rashida ta ce a'a akwai mata a ciki, mu yi mata addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Bayan ya jingine da jikin wani ƙarfe da ke bayan su ya harɗe ƙafafuwansa ɗaya akan ɗaya, sai kuma ya miƙe ƙafa ya shiga safa da marwa ganin kamar ma shi ma lebon yake a lokacin. Kana ganin yadda ya ɗaga hankalinsa da kuma ya tashi hankalinsa zaka gane cewa yana cikin damuwa na halin da take ciki. Daga bisani ya kuma komawa jikin ƙarfe ya jingine yana duba agogon hannunsa. Muryar Sidra suka jiyo tana salati tare da tarfe hannuwa tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin rumtsa ido yayi da ƙarfi tare da zabura kamar zai cikin ɗakin haihuwa. Sai kuma ya tuna da abin da Anti Rashida ta faɗa masa. Tana sauke salati sai kuma kukan bebi ya biyo baya. Wani irin waro ido yayi tare da dunkule hannuwansa ya wani naushi iska yana faɗin yes, yes, alhamdulillah. Cikin wani irin mashahuriyar farin ciki yayi wani irin juyayi. Anti Rashida faɗawa ta yi jikin mama ta rungume ta tana faɗin alhamdulillah diyar albarka ta sauka. Ƙasa mama ta yi da kanta ganin yadda Isman yayi wani irin shot da iska bayan naushinsa da yayi. Wane ma mai zura ƙwallo cikin raga. Wata nurse ce ta fito tana faɗin to ta sauka, ina kayan baby yake? La kin ga ma ba mu tanada ba, ba mu ma yi zaton haihuwa a garin nan ba. Cewar Anti Rashida.
Ai kuwa da sauri ya ce, "To bari a kawo." Ya juya da sauri da sauri nurse ɗin ta bi bayansa tana faɗin sa, "Akwai masu sai da kayan baby a cikin asibitin nan, ba sai ka fita ba. Suna daga waje a gefen gate." Da sauri ya tafi, yana zuwa ya miƙa wa mai sai da kayan 100,000, ya ce a bashi kayan jaririn da yanzu aka haifa, za a yi masa amfani da shi yanzu. Ana miƙa masa kaya a leda ya juya da sauri ya koma. Anti Rashida ta karɓa ta kai musu. Mai sai da kaya ya biyo su da sauri yana faɗin, "Yallaɓai, baka karɓi sauran canjin ba. Ga sauran kuɗinka." Wani 100,000 ya kuma cirowa ya haɗa ya miƙa masa ya ce, "Je ka da shi, na baka sadaka." Kamar mutumin zai zube a ƙasa tsabar murna da godiya, ya rasa wani irin farin ciki zai yi. Kayan da bai fi na ₦20,000 ba an bashi kyautar ₦200,000. Haka ya kwashi sauran kayansa ya tafi gida ya koma yana ta murna, ya yi ciniki yau, ya samu daraja, ya samu kyautan kuɗi. Suna tsaye aka fito da baby, an gama shirya shi, masha Allah. Anti Rashida na ƙoƙarin karɓan bebin, tuni ya wuce gaba ya riga ta amsan yaro. "Muna taya ku murna, an samu baby boy," cewar nurse ɗin tana ta murmushi. Wani irin rungumansa yayi yana juya shi, sai kuma ya tsaya tare da ɗago yaron ya ƙura masa idanuwa yana kallo. Ƙato da shi, kyakkyawa, fari, idanuwansa tarmazai. Kana ganin su kaga yaro, masha Allah. Wani murmushi ne mai sauti ya tsubuce masa, ya kai bakin sai sumbaci goshin yaro. Kana ya zaro wayar sai ya ɗauko shi a hoto. Mu ga mummunar da ya wahalar min da ɗiyata, Anti Rashida ta faɗa tana murmushi. Ya miƙo shi yana ɗan sosa bayan ƙeyarsa. Gaba ɗaya shi ya mamance da suna gurin. Mama ko gefe ta koma ta yi ƙasa da kanta kawai. Ya koma jikin motar sai ya jingina yana duba hotunan da ya yi wa yaro, sai murmushi yake sakewa. Hoton ya tura wa Ummi. Kana ya kira ta a waya, tana ɗagawa ya ce, "Ummi, buɗe datar ki ki gani." Aiko da sauri ta katse kiran ta kunna data ɗinta. Ta yi arba da hoton jariri, da sauri ta kira shi, ya ɗaga kira yana faɗin, "Ummi, kin gani?" Ta ce, "Ɗan waye Usman?" "Ɗana ne Ummi." "Kai, bana son shiririta, ɗan wa ka samu? Kana ina ma tukunna, ba za ka dawo gida ka yi wanka ba ka huta gajiya?" "Ina asibiti a Zaria, Ummi." Da sauri Ummi ta ce, "Da gaske ta haihu? Shine tun ɗazun baka faɗa min ba? Ikon Allah. Yanzu yanzu sai da Allah ɗazu, yanzu yanzu sai dai Allah. Ɗazu da ciki, yanzu kuma ta sauke. Gani nan zuwa yanzun nan. Kai, masha Allah, mun gode maka Allah, mun gode maka Allah, mun gode maka Allah, kai ne abun godiya. Da ita da jaririn suna lafiya dai ko? Gani nan zuwa yanzun nan." Ta kashe wayar da sauri cike da zallar farin ciki wanda in an yi haihuwa ake kasancewa a cikinsa. Sending ɗin hoton baby yayi wa Anwar da Sagir da Bashir. Ai kuwa nan da nan suka shiga kiransa suna tambayar ɗan waye, duk amsa ɗaya yake ba su, ɗansa ne. Nan take suka yadda dan sun san ma dai ba zai ɓata lokacinsa wajen tura musu abin da bai shafe shi ba. Sama suka yi suna ta mamakin haihuwa, ɗazu suna tare a kotu, yanzu kuma ta haihu. Da sauri wata nurse ta zo inda su mama suke, hankali a ɗan tashi take faɗin, "Uwar jariri fa ba lafiya. Ana buƙatar jini yanzu yanzu cikin gaggawa, laida 4. Amma ya aka yi ne ma ta rasa jini haka sosai a jikin? Ba ku sa ido ba, ta sha maganin da ake bata na gurin awo ba, eh? Rashin shan magungunan awo fa yana da illa sosai, gashi yanzu tana cikin matsala matuƙa. Halin da take ciki dole a nemo jini cikin gaggawa." Yasman da tun fara maganar ta ya iso gurin da sauri ya ce, "Mu je a cire a sa mata, a ɗiba a jikin shi." Yayi maganar hankalinsa a tashi matuƙa. Mama ta ce, "Usman, laida 4 ake buƙata fa. A dai cire ɗaya a jikinka sai a nemo sauran ko? Babu jinin wani wanda za a sa mata a jikinta." Ya dubi nurse ɗin ya ce, "Mu je." Ido Anti Rashida ta zuba masa tana son karanton yanayinsa, sai kuma ta yi murmushi. Suka wuce da nurse ɗin zuwa inda za a ja jinin nashi. Aka cire laida 2, aka ce ya huta a nemi wani a cire nashi. Wani kallo ya watsa wa mai cire jinin, kana ya ce, "Cire yadda zai wadace ta. In ma laida 10 ne duka a cire a jikina, ba damuwa." Ba shiri ya sunkuya ya cire sauran yana faɗin, "Huɗun ma sun wadatar, kuma ba damuwa dai in an cire gaskiya dai zaka ɗan sha wahala, amma za a iya samun leda 4 a jikinka." Sai da aka sa mata jinin ya fara shiga jikinta kafin aka ba su damar shiga su ganta. Lokacin har su Ummi da Abba Gwaggwalare sun zo. Ummi kamar ta yi wa ɗanta farin ciki, kamar ta yi yaya dan farin ciki. Domin farin cikin da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Jikarta na hannunta ta rungume shi tana ta farin ciki, yana nan a hannu, ko Abba a hannunta ya ɗaga ɗan.
Ko in ce ya ga ɗan, domin dai bai karɓe shi ba, kawai sa hannu ya a jikin shi ya shafa shi, tabarakallah masha Allah. Goggo Larai so sai zolayarta take, wai an yi jika, an yi jika. Sai yamma Sidra ta farka daga baccin da take. Da Isman ta fara cin karo a tsaye a kanta, sai su mama kowa na zazzaune. Idanuwanta ta janye daga kallonsa ta mai da duban nata saman rufin ɗaki. Da sauri Ummi ta matso bakin gado tana faɗin, sannu Sidra, kin farka, ya jikin naki? A hankali ta furta, da sauƙi. Abba, Goggo, Anti Rashida da su Umma Bishira duk suka yo kanta suna yi mata ya jiki. Likita da ya shigo yanzu ya duba ta kana ya ce a sama mata abinci ta ce kafin a maida mata ledar jini na biyu. Anti Rashida ta taimaka mata ta je bayi ta wanko bakinta. Ko da suka fito Isman baya ɗaki. Kwanan Sidra biyu a asibiti, kullum su Ummi suna can tun safe ba sa tafiya sai yamma. Isman kuwa da asuba yake isowa, inda baka sani ba ma sai ka ce ma in dai baka sani ba sai ka ce kwana yake a garin, ba zai koma ba kuma sai cikin dare. Idan ya shigo room ɗin ko hira take sai ta yi shiru, wani lokacin kuma ta lumshe idanuwanta kamar mai yin bacci. Sai ta ji ya fita kafin nan take buɗe idanuwa. A ranar kwana na uku aka sallame ta. Kayan jariri cikin bayan motarsa ya zo da shi, yasa aka yi ta jida ana shiga da shi ciki. Abba ma abinci ya zo da shi a mota har guda. A ɓangaren Ummi kuwa ana ta kan shirin suna, domin shiri ake yi na kama kafan yaro. Yau 'yan barka sun cika gidan, dole ma ya juya Kaduna duk da ya so ganin bebinsa, amma ya iya tun da 'yan barka sun cika gida. Washe gari da sassafe ya iso, a falo ya zauna, mama ta ce ya shiga ciki, yana shiga sai ta miƙe ta shiga bayi. Anti Rashida ta miƙa masa ɗansa, bayan sun gaisa ta fita. Anti Rashida na fita ya miƙe da sauri ya shiga bayin shi ma. A tsaye ganta babu abun da take. Zo ki bashi nono, ko har yanzu ruwan nonon bai zo ba ne? Na ji jiya Anti Rashida tana cewa nonon bai kawo ruwa ba. Fuska ta ɓata. Ta raɓe gefensa ta fice ta koma bakin gado ta zauna. Ya biyo ta yana ci gaba da faɗin yunwa yake ji. Wani kallo ta yi masa kana ta ce, dama na yi maka alƙawarin zan shayar maka da ɗanka ne? Ai na faɗa maka ba zan taɓa rainon ɗanka ba. Zai yi magana aka yi sallama aka shigo, ‘yan barka ne. Dole ya fice a ɗakin rungume da ɗansa. A falo Anti Rashida ta karɓi ɗan ta ce za a kai wa ‘yan barka su gani. Yana fita waje kiran Sagir na shigowa wayarsa, ya ce gashi sun shigo Zaria, ya kwatanta musu unguwar. Ko da suka iso rungumo shi suka yi cike da farin ciki suna faɗin sun taya shi murna, farin ciki ba zai misaltu ba. Sagir ya ɗan zunguri kafaɗarsa yana faɗin, kai har ka ƙara girma fa, gaskiya haihuwa wata aba ce daban. Hararsa ya suka yi dariya gaba ɗayansu. Nan suka shiga gidan, a falo suka zauna. Hajja Umma mahaifiyar mama tana ta zolayar su, sannan ta je ta ɗauko musu jariri, ta kira wasu da ta zo suka gaisa. Sai kallon kyakkyawan jariri suke, wannan ya karɓa, wancan ya karɓa, kowa yana yaba girma da kyan yaro. Cikin yin ƙasa da murya Bashir ya ce, ka yi ƙoƙari fa mutumina, ka buga wasa mai kyau, dubi kyakkyawan yaron nan. Gefen fuskar sai ya shafa kana ya wani sakin murmushi na gefen baki. Wai ka yi masa huɗu ba kuwa? Wani suna za ka sa masa? Cewar Anwar yana gyaran riƙon yaron a hannunsa. Na yi masa, kai tun asibiti sunan daɗi marigayi na saka masa, Ibrahim Khalil. Wow, masha Allah, Allah Ubangiji ya raya shi da imani ya sa ya ɗauko halin mai sunansa. Kaji zubuɗi, tun asibitin aka yi wa yaro huɗu ba kenan. Ikon Allah. Hararan Sagir yayi da ya ƙara shi magana yana kunshe dariya domin shi a kullum cikin zolaya yake.
Incoming voice call.
Hajja Umma ta ce masha Allah, Allah ya raya mana Ibrahima. Anti Rashida da ta fito yanzu ta ce amin amin. Amma Hajja Umma ba Ibrahima ba Khalil dai ko? Yo ai duk ɗaya ne. Da wani son kalin suna. Me ya bambancin Ibrahima da kuma Khalil ɗin? Ba duk ɗaya ba? Su Sage suna nan har ma sai da mama ma ta fito suka gaisa kafin nan suka yi musallama suka tafi. Dole Isman ya bi su ko ba don ya so ba sai don maganin kamar ma daɗa tuttuɓo mutane ne ake gidan. Washe gari kamar yadda Isman ɗin ya saba zuwa, ko yanzu da safiyar ma motarsa ce ta kafa ta faka a ƙofar gida. A cikin gida kuwa tun dare aka dirama da Sidra ta ba wa yaro nono ta ƙi. Mama da haushinta ya kama ta ta shiga yi mata faɗa tana faɗin kanki ɗaya kuwa Sidra, a ina kika taɓa ganin an yi haka? Idan baki karɓi ɗan nan kin bashi nono ba sai na saɓa miki. Miƙa mata shi Rashida ta yi ta bashi, mama bashi mama ya sha yanzu kin ji ko?
Tana turo baki ta karɓe shi, yana zuƙa ta saki 'yar ƙaramar ƙara tare da yarfe hannuwa tana faɗin wallahi zafi. Haka maman ta tsaya a kanta sai da mata bashi nono ya sha ya ƙoshi har sai da ma yayi bacci. Kana mama ta karɓe shi ta kwantar da shi tana ci gaba da yi mata faɗa. Ko da Isman ɗin ya shigo bata ko kalli inda yake ba ta wuce bayi. Ranar suna ya tara taron jama'a, Ummi ta yi rawan gani na gani na faɗa. Wajen zuba kayan suna wa jariri da uwansa ba baya ba. A ɓangaren Isman ma ba a gama kayan da ya ba a magana, kayan da ya riƙa jidawa a kasuwa kamar mai shirin buɗe sabon shago na sai da kaya, haka ya rinka tattara kaya ta ko'ina. Abba ma katuwar saniya ya tura musu da shi da kuma motan kayan abinci. An ci an sha wannan suna an goge wuya ba kaɗan ba. Mai jego Sidra duk da bata saka wani kaya na a zo a gani ba, amma ta yi matuƙar kyau matuƙa. Duk yadda Anti Rashida ta so fito da ita sosai, amma ta ki, ta ce ita ba ta son wata kwalliya. Haka aka gudanar da shagalin suna na musamman. Bayan suna da kwana 2, al'amura da yawa sun faru a wannan kwana 2. An ci shinkafa, an ci tuwo, an ci abubuwan da ake ci na mai jego. Sidra da yanzu fitowarta daga wanka, Anti Rashida ta ce yi sauri ki shirya ki bawa yaron nan nono, yunwa yake ji. Yau kwana 4 fa tun da ya sha sau ɗaya bai sha nono ba, yau kan ma ga nononsu sun cicciko sun kawo ruwa. Fusata. Fuskanta ta ɓata ta ce a ci gaba da bashi madara kawai. To ai dama saboda rashin ruwan nono ne yasa ake bashi madarar. Da tunda ruwa ya zo ai shikenan magana ya ƙare, maganar madara an wuce ta. Yi sauri ki zauna ki bashi, gashi ma sai buɗe baki yake kar ya cinye ni. Yi sauri ga mijinki ma ya zo yana falo gurin Hajja Umma. Yi te kamar bata ji abin da ta faɗa ba. Ta je ta saka kayanta ta kana ta zauna ta soma cin abincinta da aka tanadar mata. Tana gamawa Anti Rashida ta miƙa mata yaro tana faɗin karɓe shi mu je gurin babansa, daga nan sai ki bashi nonon a wurin. Karɓarsa ta yi ta fito falo, yana zaune shi da Hajja Umma suna hira. Tun buɗe ƙofar da ta yi idanuwansa a kanta har ta ƙaraso cikin falo yana kallon ta. Hajja Umma ta miƙe tana faɗin bari na tafi tun da dai amarya ta fito, ba lallai ba ne ba ma a kalli uwar gida. Yi zaman ki Hajja Ummi, uwar gida ai ita ce a gaba. Ba na son daɗin baki an jima ka kama hararata. Hajja Umma ta faɗa tana shigewa ɗaki. A hankali ta ƙaraso inda yake ta ɗaura masa yaron a ƙafa, wanda tun fitowarsu yaron yake kuka yana neman abin da zai ci, wato nono. Da sauri ya ɗago shi ya rungumo shi yana ɗan jijjiga shi, kana ya dube ta yana faɗin yunwa yake ji, please ki bashi abincinsa. Wani kallo ta wurga masa kana ta ce na kawo maka kayanka ne, ka tafi da abunka dan ba zan taɓa renonsa ba, ka je da kayanka. Ido ya waro da sauri ya ce da wannan jaririn ina zan kai shi? Kafaɗa ta ɗaga ta ce oho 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 maka. Ko ma ina in ya so sai ka je ka jefar da shi a bola in ka ga dama, in ma ba za ka tafi da shi wani wuri ba. Ni dai kan ka karɓi abunka. Amma ka sani ni ba zan taɓa yi maka renon shi ba. Renon cikin sama da haihuwar sama ka ci albarkaci ne, shi yasa na rene shi. Ina dama abun da yake kawo ka gidan nan kenan ko? Wannan yaron ba? To ga abunka na baka. Daga nan kuma ba sai na faɗi sauran ba, kai ma ka sani. Kana iya ɗaukan shi ka tafi da shi. Daga yau kada ka sake zuwa. Ai baki isa ki hana shi zuwa gidan nan ba kuma, dan ke ma nan ba gidanku ba ne. Har idan dai zai tafi to ko ke ma zaki bi shi dan tsatson ku ɗaya, tsatson ku ɗaya da shi. Sai dai ku tafi can gidan iyayenku, nan gidanmu ne ba gidanku ba. Kin ga in zai tafi kafar ki kafan shi kenan. Mama da ke shigowa falo ta faɗa hankalinta kwance. Ta ƙaraso falo tana ci gaba da faɗin karɓe shi ki bashi mama. Zauna maza ki bashi ya sha. Kamar ta fashe da ihu haka ta ji zafi kan kujera tana turo bakin ta gaba ta karɓa. Mika mata shi Usman ɗin ta, amma ya karɓa ya sha mama. Shashancin banza, idan ya tafi da shi yana da abin da zai shayar da shi ne? Eh mama, ai shi ya ce idan an haifi kayan shi na bashi kayan shi zai reni abin shi da kanshi. Karɓe shi nace, na tambaye ki wani abu ne? Ta kumburo baki kamar ma za ta fashe. Dole ma ta karɓi yaron saboda mama ta tsaya a kanta. Sai da ta ga ta fara bashi nono kafin ta juya ta koma ɗakin. Tana ganin mama ta shiga ɗaki ta yi ƙoƙarin cire nonon a bakin yaro. Ai da sauri ya riƙe hannunta tare da jefa idanuwansa cikin nata yana girgiza mata kai tare da faɗin dan Allah ki bar shi ya ƙoshi. Janye idanuwanta ta yi daga nashi ta kawar da kanta gefe. Ko baka tafi da ɗanka yau ba, ka sani nan da ɗan lokaci kaɗan zan damƙa maka ɗanka, ba zan iya renon shi ba. Ido ya rumtse da ƙarfi kana ya buɗe su a kanta.
Miƙewa ta yi ta bar falo riƙe da ɗan nata ta koma ɗaki. Ya bi bayanta da kallo har ta ɓace wa ganinsa. Numfashi ya sauke kana ya miƙe ya fita. Yau sati 3 da haihuwa, kullum sai Esman ya zo, haka kuma ma duk sanda ma ya zo sai ta ce ma ya ɗau ɗansa ya tafi. Ganin yadda ta dage dole sai ya karɓi ɗan nashi, sai ya rage zuwa sosai, yakan yi kwana 2 ma ko 3 ma bai zo ba, baya zuwa. Ko yanzu ma motarsa sai ta faka a ƙofar gidan, ya fito ya shige gidan da sallama. Mama da Hajiya Umma da Anti Rashida, wacce tunda Sidra ta haihu tare a ta tare a gidan, wai ita za ta yi wa Sidra wanka sai ta yi 40 kafin ta koma gidan mijinta. Duk suna zaune a falo, ya ƙaraso falon yana ƙoƙarin zama a ƙasa, suka haɗa baki wajen cewa a zauna a sama. Nan ya shiga gaishe su kansa a ƙasa. Hajiya Umma ta shiga zolayar sai yana maimaita mata. Anti Rashida da mama dai sai dariya kawai suke musu. Hannu ya saka a cikin aljihu ya zaro takarda ya miƙa mama kansa a ƙasa yana faɗin da hannunsa ya rubuta da na tirsasa shi yin hakan. Shine ya tura mu ya turo masu yi masa aiki, ni ma su ga bayana. Mama ta karɓi takarda da ta buɗe. Anti Rashida ta karɓa da sauri tana karantawa a bayyane. Ni Alhaji Musa na saki matata Fatima saki 3. Hajiya Umma ta ce kai dai ɗan albarka ne, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka. Ya je can ya karata maci amana azzalumi. Mama da nan da nan yanayin ta ya sauya, ta ce nagode Usman, Allah ya yi albarka. Anti Rashida ta amsa da amin amin, tana jinjina kaifin basira irin nashi. Ganin yayi shiru bai kuma cewa komai ba. Anti Rashida ta karanci yanayinsa sai ta yi murmushi tare da faɗin Sidra tana ciki ɗazu dai bacci take yi, yanzu kam dai za ta iya farkawa. So duka duka a nan wurin zamu dakata, mu haɗu da ku a littafi na gaba mai suna Karsashi domin jin yadda za ta kasance. Karsashi, Karsashi.